Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ali da Papa suna falonsa suna tattauna abin da suka sa wa gaba. Sadam ya shigo cikin yanayin bacin ran da ya ki barin fuskarsa sukuni. Zama yayi kusa da Alhajin ya tankwashe kafafuwa, sannan ya fara magana cikin sanyin murya da ƙunar zuciya. Yace, magana nake so mu yi da ku akan wannan da ya zo ɗazu Alhaji, saboda na ga Basma tana rawar kafa da shi a ƙofar gidan nan, kuma yayin da na gansu tamkar sun daɗe da sanin juna. Tunda har ta amince da shi, kamar yadda bai ji kunyar nuna muradin da yake yi mata a gaban kowa ba, yana da kyau a ce ya fito idan ya shirya a yi komai a gama cikin lokaci, saboda babu amfanin dogon zaman da za su yi kafin aure, saboda akwai fahimtar juna a tsakaninsu. Shiru ne ya ratsa na ɗan lokaci, domin a tsakaninsu babu wanda ya ce uffan, sai zancen da suke yi da zuciyoyinsu. Kafin Papa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kai ka daina santa ne? Doctor ya yi shiru har ya maimaita masa tambayar, amma bai iya furta ko kalma ɗaya ba. Alhaji ya yi guntun murmushi sannan ya ce, tambayar ka ake yi ka yi shiru, amma tunda ka ga dacewar haɗin su ka je kawai, za mu nemo iyayensa a kai matsaya. Damar rabon wani ke kore wani. Wataƙila saboda haka ne maganar ka da ita bata kankama ba tun bayan cikar iddarta. Allah ya tabbatar musu da alheri. Daga Papa har doctor babu wanda ya iya farta amin ko da a cikin zuciya ne, saboda ba doctor ba ko Papa bai yi tsammanin abin da Alhaji zai faɗa ba kenan. Kan doctor a sunkuye sai sara masa yake yi, nan take jijiyoyin kansa suka firfito saboda tsabar zafin kansa da ya ɗauka. Jikinsa yana rawa ya miƙe yana haɗa hanya ya fice a falon Alhajin, jiri na ɗibansa. Bai san lokacin da ya faɗa motarsa ba sai ganin sa ya akan titi yana ta sharara gudu, tamkar wanda aka biyo yana neman hanyar tsira. Bai zame ko ina ba sai gidan su Iya. Daidai lokacin da ya fakin motarsa ya hango Badriya za ta shiga gidan da wata leda a hannunta. Ta dawo daga aiken sukarin da umman ta yi mata. Cikin sauri ta iso jikin motar, bakinta a washe ta fara murnar ganinsa. Lokacin da ya fito daga motar har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi tare da tambayar Umayya da mamanta. A daƙile ya amsa mata tamkar baya so, saboda a yanayin da yake jin zuciyarsa ba zai iya doguwar magana ba. Jiki babu kuzari ta bi bayan sa, kirjinta yana bugawa. Zuciyarta cike da tunanin laifin da ta yi yake neman dawo mata da halinsa na baya. Domin tun bayan jinyar da ta yi a asibiti bai sake harɗe mata fuskar da ke matuƙar bata tsoro ba. Duk da baya wasa da ita, amma yana bata kulawar da ke sawa tana hango tausayinta cikin ƙwayar idanuwansa, ko da bai faɗa a bakinsa ta ji da kunnuwanta ba. Shimfiɗa Iya ta yi masa kamar yadda ta saba a duk lokacin da ya zo gidan, sanin ta ajiye masa kwanon sha da farau-farau har da kankara a ciki ta jefa, saboda sanin baya kaucewa tayin farau-farau ko babu yawa sai ya kurɓa. Saɓanin abincinsu da kullum yake kawar da kai idan an kawo masa, amma tururin da ke zuciyarsa bai bari ya kurɓi ruwan furar ba. Bayan sun gaisa ne ya sunkuyar da kai tsawon mintuna yana nazarin abin da zai faɗa. Hakan ne ya haifarwa da Iya faɗuwar gaba, saboda tunanin akwai muhimmin abin da ya kawo shi ba kamar zuwan da ya saba yi su gaisa ba. Cikin sanyin jiki ta ɗan muskuta sannan ta kafe shi da idanuwanta ta ce, alamunka ya nuna akwai abin da ke damun ka ɗana, ka faɗa min tun kafin jini na ya dawo tsakiyar baki, saboda na rage tunanin wani abu ne ya taɓa min jarumin ɗana mai zuciyar ƙwarai da halin 'yan aljanna. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gayyato murmushin yaƙe ya yafa wa zuciyarsa, sannan ya gyara zamansa tare da gyara murya ya ce, magana ce na zo mu yi akan Badriya, tunda yanzu komai ya daidaita, idan kin amince sati 2 mai zuwa zan aure ta. Wani irin sautin bugu zuciyar Iya yayi, har ma da Badriyan da ke rakube cikin ɗakinta ta kasa kunne tana sauraron abin da suke cewa, saboda ta nemi nutsuwar zuciyarta ta rasa tun tashin farkon ganin yanayinsa. Sai gashi ta ji abin da ya sa jikinta ya haurawa tare da ɗora hannu a ka tana buga kafafu a tsakiyar ɗakin saboda tsabar diriri cewa da ta yi. Anya wannan magana ko a baki za ta yi daɗin fita ɗana, ballantana a gaske a ce kai da kanka za ka auri Badriya? Ina Allah dai ya daidaita ka da ‘yar uwarka, dan da ita ka fi dacewa ba wai Badriya ba, saboda duk wanda zai aure ta ba zai iya yi mata kalar riƙon da za ta samu a wurinka ba. Yace inna ki daina wannan maganar, saboda ita tana da wanda take so har ta zaɓe shi a matsayin wanda za ta aura. Yanzu haka iyayenmu sun sani kuma za su tsayar da maganar auren su. Ni kuma daman can taimakon ta na yi a matsayin ta na ‘yar uwata. Don haka ni zan tafi, idan kun gama shawara zan kira ki ko kuma na dawo na ji abin da kuka yanke. Yana kai ƙarshen maganar ya miƙe tare da ciro 3,000 ya ajiye a gefenta, sannan ya fice cikin sauri har yana haɗa hanya ya bar Iya a sandare. Ko motsi ta kasa yi saboda tsabar dukan da maganar ta yi mata a zuciya da gangar jiki, musamman daga nan inda take zaune ta fara jiyo sautin kukan Badriya tamkar wacce aka daka, saboda ita zuciyarta ta gama tsinkewa, domin a ranta ta sha kwatanta ina ma ya ce zai aure ta, amma idan ta tuna shuɗaɗɗiyar alakarsa da Basma da wacce suke kai a yanzu sai ta hango jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, domin tana da cikakken tabbacin Basma ce ta fi dacewa da shi ba ita ba, domin ko da baya son ta za su fi yin daidai ƙwarya ta bi ƙwarya, saɓanin ita da cin Arziki ya jona ta da shi, domin abin da ta yi ma a baya kullum da na sani take yi, ballantana ta nemi ƙara jefa rayuwar ta shiga inda ba ta da hurumin zama ta miƙe ƙafafuwa. Wai me kike yi wa kuka ne? Fito mu yi magana ta gaskiya, mu juya wa san rai baya. Dan ni gaskiya ina jinjina wannan babban kaya da yake ƙoƙarin ɗora mana nauyi. Dr. Kam yana fita bai zame ko ina ba sai gidansa. Zuciyarsa tana tafarfasa ya shiga kai tsaye ɗakin sa yi wa tsinke. Sumayya tana zaune a falo tana kallo, amma dawowarsa bai sa ta yi ko motsin kirki ba, saboda 'yan kwanakin nan gaba ɗaya ta sauya masa daga wacce ya sani zuwa sabuwar Sumayya, domin tunda ta ji labarin auren Basma ya mutu kuma akan ta yi zama a Kaduna sanadin dawowar ta ya dawo gida, gaba ɗaya ta daina bashi kulawar da ta saba yi masa, duk da ta ki nuna masa ta san komai. Kamar yadda ya rufe mata, ita ma haka take kallon sa da abun kowace safiya. Dalilin da yasa ta fita sabgarsa kenan, ko abinci idan ta gama ta ajiye masa ba ta bi akan ya ci ko kuma ya kwana da yunwa, saboda masifar kishin Basman da ke cizon ranta a duk lokacin da ta tuna da aurenta ma bai daina bautawa soyayyarta ba, ballantana yanzu da babu nauyin kowa a kanta. Kwanciya ya kan gado rigingine yana kallon silin saboda ji yake yi gaba ɗaya duniyar ta yi masa mugun faɗi bayan haushin kowa da yake ji, domin maganganun alhajinsa tamkar saukar ruwan dalma ne a jikinsa, tunda ya kasa fahimtar damuwar da ke ransa akan kishin Basma da ke ƙoƙarin tarwatsa masa zuciya ta yi gunduwa gunduwa. Yace ko zan mutu ba zan sake nuna na damu da ita ba, ballantana ta nemi fasa mun zuciya da sharmanta na banza. Zancen zuciyarsa kenan tare da kaiwa iska naushi bayan wanda yake fitarwa daga cikin bakinsa. Ya jima a haka kafin ya miƙe ya faɗa ban ɗaki ya ta kwararawa kansa ruwa yana rintse idanuwansa da ke ɗigar da ruwan hawaye mai zafi wanda ke fitowa daga tsakiyar zuciyarsa. A can gidan Alhaji kuma bayan tafiyarsa, Papa ya yi jarumtar kawar da shirin da suka yi tsawon mintuna saboda ya kasa shanye abin da ke ransa dangane da zancen Alhajin, sai da ya gayyato wata sabuwar nutsuwa sannan ya ce da shi, amma kamar Saddam fushin zuciya ne ya ɗebe shi faɗin maganganun da ya yi ba har cikin zuciya ba ne. Ina ganin da za a sake tuntuɓarsa idan ya sako, wataƙila ya gano kuskuren da yake ƙoƙarin aikatawa, saboda Kobeti ina da cikakken tabbaci akan ita ma tana son shi, kishinsa ne kawai ya hana ta gano shi ne wanda zuciyar da tafi muradi fiye da kowa. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke sannan ya ce, babbar matsalar da kowa yake jin kansa, domin na fahimci daga shi har ita babu mai sakewa da ɗan uwansa, sannan a irin wannan zaman da ake musu fata yanzu yana da kyau su tsaya su fahimci juna tun kafin su zamo inuwa ɗaya, saboda tsoron a yi daga baya a dawo zaman sulhu ya ki ƙarewa. Amma tunda ita Basma tana nan, bari mu kira ta a ji ra'ayinta, tunda shi ya hau dokin zuciya akan abin da bai dace ya ɗauke shi da zafi ba, saboda bai jira ya ji ƙarshen wasan ba, amma ya ɗauki abin da muhimmanci har da neman zare kansa yana ƙoƙarin cusa wani da rana tsaka. Murmushi Papa yayi sannan ya ce, ita ma fa shirme ne kawai a gabanta, da an share ta an yi abin da ya dace. Alhaji ya nuna gara ya ji ra'ayinta saboda tana da ikon zaɓar abin da take so. Ya ɗaga murya ya kwala wani ɗansa kira, ya iso da gudu ya durƙusa ƙasa cike da ladabi. Alhaji ya ce, shiga ka kira mana Basma. Umarnin da ya bayar kenan yaron ya fice cikin sauri, sannan Papa ya sake cewa har yanzu Betty bata san ciwon kanta ba, da an ƙyale ta saboda bana so ta zo ta nemi lalata mana kyakkyawan ƙuduri, saboda ni kaina zuciyata ta fi nutsuwa da auren Saddam fiye da kowa. Shigowarta ta saka shi hanzarin barin zancen tare da kamo wani ƙirjinsa yana bugawa. Betty, kada ki kuskura ki yi mana shirman da kika saba, domin da da yanzu akwai bambanci. Ko ba a faɗa ba kin san kin girma, shekarunki da na baya akwai ƙari. Don haka bai dace ki kawo mana abin da ba za mu yi na'am da shi ba. Me ya faru Papa? Kafin ya bata amsa Alhaji ya tare zancen da cewa zancen ku ne muke yi da shi akan auren da muke son yi muku a karo na biyu idan kin amince, saboda a baya mun yi wa abin hawan kawara ba tare da mun nemi jin ta bakin ki ba. Shi yasa a yanzu muke so mu baki damar bayyana mana abin da ke ranki game da dan uwanki Saddam. Shin kin amince ya zama mijinki a karo na biyu ko ko akwai wanda zuciyarki ta fi aminta da shi? Shiru ta yi na ɗan lokaci kanta a doke tana nazari kafin ta ɗago tana goge hawayen da ke mata zarya akan fuskar ta ce, ni dai gaskiya dakata Betty, ba na so ki cuci kanki fa, kada ki biye wa ɓacin rai, ka bar ta ta faɗi ra'ayinta mana, saboda zaman aure idan babu fahimtar juna ba zai taɓa daɗi ba. Maza ki faɗa mana kin ji, kada ki yi shayin komai, dukkaninmu za mu fahimce ki matuƙar kika yi mana bayanin abin da ke cikin zuciyarki tsakani da Allah. Ƙirjinta ne ya shiga dakan lugudan tara-tara saboda gaba ɗaya kalaman alhajin sun yi mata ɗaurin huhun goro, amma dole ta aro jarumta ta yafa, sannan ta saka gefen hijabinta ta goge gumin da ya cika mata goshi cikin ɗan lokaci, cike Da ƙunar baƙin wake ta ce da shi, ina son shi irin son ‘yan uwantaka wanda ke tsakanin yaya da ƙanwarsa, amma ni gaskiya ba na ra'ayin aurensa. Idan za a yarje min, na fi son wannan mutumin da ya zo ɗazu gidan nan ya kawo kuɗi. Idan kun amince da shi, ku aura min shi. Shi nake so da aure, amma ba yaya doctor ba. Papa ya hanzarin kallonta tare da faɗin, Betty. Alhaji kuma ya yi saurin faɗin, ka ƙyale ta, zaɓinta ta zaɓa da abin da ya fi kwanta mata a rai, don haka tashi ki je, zance ya ƙare. Idan muka sake bincike a kansa ko muka tabbatar da zai iya riƙe ki yanda muke miki fata, to za mu aurar da ke gare shi da yardar Allah. Dama shi ma yayan naki shine ya fara ganin dacewarki da bakon tun kafin ki faɗa, kuma ya goyi bayan a aura miki wanda kike so tunda kin fi buƙatar sa a kansa. Allah ya tabbatar da alkhairin da ke ciki, idan babu kuma Allah ya musanya da wanda ya fi zama alkhairi. Amin, ta faɗa cikin zuciya, saboda dakan lugudan da ƙirjinta yake yi ba za ta iya magana a daidai wannan lokacin ba. Akan tsananin mamaki da al'ajabin jin abin da Alhajin ya faɗa, wanda yake nufin Sadam ne ya faɗa da bakinsa. Ashe daman ba so na yake yi ba? Ta ji muryar Alhajin yana faɗa, zuciyarta a kuntace ta miƙe, idanuwanta a rufe ta nufi bakin ƙofa. Tana ƙoƙarin ficewa ta waigo, muryarta tana rawa, ta ɗora kallonta akan fuskar Alhajin. Cike da son tabbatarwa ta ce, kuma shi da kansa ne ya ce na auri baƙon? Ɗaga mata kai yayi yana murmushi sannan ya ce, shi da kansa ya faɗa saboda ya ce kin fi aminta da Saifullah fiye da shi. Kai tsaye ta juya tare da ƙoƙarin share ruwan hawayen da ke son ruguza mata jarumta. Da kuka ta koma ɗakin da suke ita da Adda. Ana tambayar ta me aka yi mata take kuka, amma babu wanda ta baiwa amsa. Illa ta shige ƙuryar ɗaki har da sanya ki tana rera kukanta tamkar wacce aka yi wa ɗan banzan duka. Da suka tashi zuwa gida ma har bacci ya ɗauke ta bayan ta gaji don kanta ta yi shiru. Daren ranar kwata-kwata ba ta yi barci mai daɗi ba, don tun Adda tana rarrashinta har ta zuba mata idanu, saboda ta ji bayanin abin da take yi wa kuka a bakin su Papa. A ɓangaren Saif ma, ko da ita kiran wayar ta ƙin ɗauka ta yi, duk da bata san lambar ba, amma jikinta ya bata shi ne, saboda lambar ta da ta bashi ta san zai kira ta a kowane lokaci, ga kuma irin rabuwar da suka yi. Da safe ma tun da ta yi sallar asuba ta koma, bata fito daga ɗakin ta ba har ƙarfe 9 na safiya, zuwa lokacin ta gama kai Adda wuya. Saboda ganin abin karanta har yayi sanyi, ta miƙe da carbi a hannunta tana lazumi har zuwa ɗakinta. Fuskarta a cure ta dinga ƙwanƙwasa mata ƙofa saboda jin ta gam alamun ta rufe ta ciki. Basma tana tsaka da wani sabon barcin da ya fusge ta bayan ta tashi ta yi wanka. Firgigit ta zabura tare da kaiwa ƙofar wani mugun kallo tana turo baki. Sanin wace ce yasa ta sako a gadon tare da mugun tsaki. Ta buɗe ƙofar tana haɗe fuska. Ƙoƙarin komawa ta yi da nufin kwantawa akan gado, Adda ta yi hanzarin faɗin, ki je ki karya sannan ki dawo ki ci gaba da ninkufarcin naki. Tunda ba wani ne ya saka kika yanke abin da kika yi ba, ballantana ki ga laifinsa. Tana ƙare maganar ta juya, Basma ta biyo ta a baya, ta zauna a falon, ita kuma ta nufi kicin tana kumbura fuska, zuciyarta tana ƙuna. Bayan ita kanta ta san idan laifi ne ita ce ta fara yi, amma zancen Alhajin ya tsaya mata a zuciya. Domin duk motsi sai ta tuno abin kamar a lokacin yake yi mata bayani. Daman shi ma yayan naki shi ya fara ganin dacewarki da bakon tun kafin ki faɗa, kuma ya goyi bayan a aura miki wanda kike so tunda kin fi buƙatar sa a kansa. Babu zato ta saki flax ɗin da ta ɗauko ƙasa ya baje tare da wata ƙara a lokaci ɗaya. Babu shiri ta kai ƙasa, ƙirjinta yana lugudan fargaban faɗan Adda idan ta ga irin aika-aikan da ta yi mata. Jikinta yana rawa ta ɗauke flax ɗin ta juye ruwan zafin ta yi masa mugun ɓoyo. Sannan ta goge waɗanda suka zuba a ƙasa, har lokacin ƙirjinta bai daina bugawa ba. Cikin sanyin jiki ta kunna gas ta fara dafa indomi a gurguje, ba tare ta bi ta kan abin karin da ta gani a ajiye ba. Don zuwa lokacin ita ma yunwar take ji, amma ba za ta ci wanda aka ajiye mata ba. Bayan ta gama ne ta fito falon da plate a hannunta ta zauna akan kujera, tare da janyo center table ta ɗora plate ɗin, amma har ta gama tana gyatsa Adda bata kalli inda take ba, ballantana ta yi mata magana. Duk da idanuwanta da suka yi a rufe kamar mai bacci, amma duk abin da take yi sarai tana jinta. Shigowar Uncle Manaf ya saka ta buɗe idanuwanta tana yi masa da zuwa. Sai da suka gaisa sannan Basma ta gaishe shi a tsanake, fuskar ta cike da murmushin yaƙi. Tana ƙoƙarin miƙewa da plate a hannunta, Uncle ya yi hanzarin faɗin, je ki dawo daughter, wurin ki na zo. Ƙirjinta ne ya buga sau biyu a lokaci ɗaya. Jiki a sanyaye ta kai plate ɗin ta dawo. Zama ta yi tare da shan jinin jikinta saboda kalar kallon da Adda ke wurga mata ya sa gaba ɗaya ta tsure. Uncle ya yi gyaran murya sannan ya ce da Adda, jiya na yi magana da doctor, sai dai abin da na ji ko kaɗan bai yi min daɗi ba Adda. Saboda haka ko baccin kirki ban yi ba na fito daga gida. Dan na so na fara zuwa gidan Alhaji kafin na zo nan, to.
To ba na son na yi masa sammako ne, shi yasa na zaɓi zuwa nan ɗin kafin na je mu yi magana da shi ta fahimta. Saboda ni dai ban yarda da tsarin da aka ce sun yi wa kansu ba. Na fi so dukkaninsu su ajiye komai su yafe wa juna. Idan har akwai abin da ya janyo suke gudun auren juna ba mu sani ba. Ita fa masara idan ta yi zafi ita ke ɗaɗo da kanta manu. Da ka barta ta yi dukkan abin da take so, tunda ita ce ta kwaso matsalar sai a barta a ga iya gudun ruwanta. Saboda duk abin da za a faɗa tunda take da kunnuwan ƙashi ba ji za ta yi ba. Za ta ji Adda a dai ƙara nuna mata hanya, saboda ke ma kin san yana son ta, kawaici ne kawai yake yi. Sannan duk wacce zai aura ba lallai ne yayi mata kalar san da yake yi wa Basma ba. Dan ne ko wannan da ta zaɓa Adda duk da ban sani ba, amma ni kwata-kwata hankali na bai nutsu da shi ba wallahi. Uncle ya ƙare maganar fuskarsa a cure, alamun daga ransa yake fitar da zancen. Adda ta mele baki sannan ta ce, "To ya za ka yi tunda ita shi ta zaɓa kuma ita ce za ta zauna da shi, ba wani ne zai yi mata zaman auren ba. Daughter, wai har kin manta halaccin da doctor ya yi miki ne? Me yasa kike ƙoƙarin janyo wa kanki wata bauɗaɗɗiyar rayuwar bayan wacce kika yi a baya? A ganin ki shi wannan da kika tsinta a rana tsaka zai yi miki abin da doctor ba zai iya yi miki ba ne? To ki shiga hankalinki, kada ki cutar da kanki da kanki a banza. Dan ke kanki shaida ce, doctor yana son ki fiye da kowace macen da zai aura a duniya ko ma wace ce ita." Kukan da ta fashe da shi ne ya saka shi haɗiye sauran maganar da ke bakinsa. Ya yi shiru yana kallon ta ko kiftawa babu. Kafin ya fara ɗaga hannuwa biyu a lokaci ɗaya yana faɗin, "Look daughter, ki daina wannan shirman, ki faɗa min gaskiya dan na san me zan faɗa wa Alhaji idan na je wurinsa. Kada daga baya ki sa na ji kunya. Me doctor ya yi miki da kike ta gudun aurensa, ko ya yi miki wani abun ne daban wanda mu ba mu sani ba?" Basma ta shiga murza ido tana shashshekar kuka ba tare ta ce da shi komai ba. Ganin haka Adda ta miƙe cike da jin haushin rashin hankalinta ta bar falon. Hakan ya sa uncle zuwa kan kujerar take kai ya zauna tare da kiran sunanta a hankali. Cikin sigar rarrashi ya sake cewa, "Faɗa min kin ji, me yayi miki wanda ba kya so? Wanda kuma ya janyo kike gudunsa da aurensa?" Sai ta gama matsa-matsan idanta sannan ta yi ƙarfin halin cewa, "Uncle, ni dai kawai ya je ya auri wacce yake so. Tunda shi ya ce ni na fi dacewa da Saif ɗin, to ni ma shi nake so." Ya ce, "Haba daughter, shi da kansa ya ce miki kun fi dacewa da wancan ɗin?" Kai ta ɗaga masa sannan ta ƙara da cewa, "Shi ya faɗa, Alhaji ma ya yi wa maganar da kansa, kuma ya ce na auri Saif ɗin, shi ma kuma zai auri wacce yake so. To ai ke yake so." "A'a uncle, ba ni yake so ba, kuma ni ba zan aure shi ba." "Yanzu kina nufin ki ce kin fi son Saif ɗin da shi?" Kai ta ɗaga masa kawai ba tare ta ce komai ba. Shiru na ɗan lokaci yana nazari kafin ya miƙe cikin sanyin jiki ya ce, "To ni zan tafi. Amma duk lokacin da kika ji kina buƙatar canja shawara, ki neme ni, zan san abin yi, dan na san dokin zuciya ne kawai kika hau, amma ba har cikin ranki kike wannan zancen ba." Yana maganar yayi ɗakin Adda ya bar ta a nan tana ta matsar ƙwalla, zuciyarta cike da mugun jin haushin doctor da abin da ya ce. Akan zamiyar da yake son yi wa aurenta ya cusa wani dan baya son ta. Ita ma ta miƙe ta yi ɗaki, zuciyarta a ƙuntace, ta isa bakin gado da sassarfa saboda hasken da wayar ta ke yi alamun kiran da ake yi. Ganin lambar jiya ce zuciyarta ta bata cewa Saif ne. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne